إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode ma Allah da ya kawo wannan lokaci da mukan gabatar da wasu lokaci da kuma tambihi da hannunka mai sanda da faɗakarwa da matashiya game da abin da ya shahi wasu lamura suka shahi al'umma Ahlus Sunna ko kuma ya shahi ainihin al'umma ta ƙasa gaba ɗaya. Wato akwai wasu kalmomi da Sheikh Kabir da Sheikh Sa'idu Aliyu, Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya yi game da Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Kabiru Gombe. Wato abinda nake iya fahimta akan wannan matsala shine Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano hafizahullahu wa ra'ahu, wato bai san su Sheikh Kabiru Gombe ba, bai san su Sheikh Abdullahi Balalau ba sani na hakika na kusa, amma ya san su sani na nesa, kuma bai samu fursa wadda ta taimaka mashi samun ya tattauna da su ba har ya fahimci su suwaye. Shi yasa ya wannan kalmomi guda biyu ta huɗu ba, yan izala kakku bari Balalau da Kabiru Gombe su kai ku su baro, da kuma Balalau da Kabiru Gombe fitina ce ga al'umma, in ba na manta ba. Wannan kalmomi ba su fitowa ga bakin wanda yake kyautata ma wani zato ya faɗa mashi su. Abin da yake nunawa shine wato Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya riga ya gama yanke hukunci akan wa'annan bayan Allah guda biyu akan rashin istiƙamarsu. To kuma gaskiya lamarin ba haka yake ba ko kaɗan. Ya fahimce su ne daga nesa. Wato ni kamar yadda kowa sani, wato na daɗe tare da su, kuma muna cikin harkar izala ɗin nan tun lokacin da aka kafa ta har ya zuwa rabuwarta. Kuma ta rabu a muna ɓangaren Kaduna, ɓangaren nasu kenan. Mun rabu muna ɓangaren nasu, ɓangaren Kaduna. Amma duk da rabuwar da muka yi ɓangaren Kaduna daban, ɓangaren Jos daban, ban taɓa tunani a cikin rayuwata ba cewa 'yan Jos 'yan bidi'a ne ba, ko kuma 'yan Kaduna daidai suke akan sunna 100% ba. Ban taɓa nasa haka a raina ba. Na dai san ko ina akwai matsaloli kuma ko ina akwai alkhairai. Wannan ni abin da na yi itikadi a kansa. Inda ma muka yi sanin matsaloli akan riko da sunna sosai sosai shine ɓangaren Jos, tunda can ne ake da musu akan wasu sunnoni suka tabbata saboda bin mazhaban Malikiya. Wannan kuma kowa ya sani, kuma har yanzu gashi ana kokowa akan wasu sunnoni tabbatattu, ana ƙoƙarin a murƙushe su ko a yi musun su. Amma yayin da ɓangaren Kaduna ba ka samun haka. Duk wani ɗan salafiya yana da damar ya iya mu'amala da 'yan Kaduna, duk wani ɗan salafiya gaba ɗaya. Sai dai abubuwan za a ambata nan gaba Su za su sa a samu 'yan matsaloli can da can. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wannan bayanin nake son in yi gaskiya bayanai ne wanda dole sai na yi idinabi a kansu, domin abu ne wanda shike na ceto aƙida da kuma ceto jagoranci na sunna. Ni jawaban da nake yi akan shugabanni ko na siyasa ko namu na ƙungiya ko na Ahlus sunna ko na ma menene, ba ina irin jawabi ba ne na ƙiyayya da ainihin yanke mutum hukuncin wato ɓata. A'a, ni ina yi ne akan abun na fahimta da kuma nuhin gyarawa. Saboda haka magana ta duk da nake akan Sheikh Abdullahi Balalau tana nan a kowace a mahallinta, babu wata wadda take tuƙa da warwara akan wata. Magana wannan ita ce ta uku da zan yi akan sha'anin su Sheikh Abdullahi Balalau. Na farko na yi ta akan batun Quranic Festival, na zo kuma na yi bayani akan yadda suke faɗa a tsakanin su biyu, wato wannan ƙungiyar Kaduna. Duk na yi bayani akan su. Wannan shine na uku da ke yi a yanzu, kalmomin da Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya jefi Sheikh Abdullahi Balalau da Kabiru Gombe. Dukkan su kowane maudu'i ne mai zaman kansa, kuma dukkan shi in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Dukkan su gaba ɗaya kowane nashi maudu'i daban, kuma kowane akwai buƙatar in yi. Wannan da zan yanzu shine wato kalmomin Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano yadda ya zaci su Sheikh Abdullahi Balalau hafizahumullahu ta'ala ba haka ba ne. Ya fahimce su ne fahimta ta nesa, don haka yanke masu wannan hukunci ƙasi jiddan. Wato yan uwa masu kallo da sauraro, ku biyo ni a hankali a hankali idan kuna son ku fahimci wannan matsala yadda take. Kasan tsayin zai yi tsawo, ko da zai kai awa nawa ne, ku biyo mu a hankali domin a fahimci yadda matsalolin suke. Ni dai ina cikin waɗanda suke za a iya cewa kusa ga su Sheikh Abdullahi Balalau da Kabiru Gombe, kuma ina cikin za a iya cewa kusa da Sheikh Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano. Duk da dai akwai nau'in min taba'udi a tsakanin mu dukkan mu ɗin gaba ɗaya, amma dai kuma akwai nau'in min taqarubi kuma aqrabu min taba'ud gaskiya. Yawwa, ba sai na yi kawo dalilai a barin kawo dalilai na ɓangaren abin da ya shafi Sheikh Abdullahi Balalau. Sheikh Abdullahi Balalau tunda aka fara izala dai mu muna cikin ta, tun ma muna cikin rigagi. Shekarar da muka dawo a cikin birni 1991 ne, muna tare da ɓangaren Kaduna. Muna tare da ɓangaren Kaduna. Duk lokacin baraka ba ta yi mugun mugun zahi da yawa ba, dan a lokacin masallacin Juma'a dai ɗaya ne a Gusau, shine masallacin Juma'a Rabi'a, duk kowa dai nan yake. Daga baya aka zo aka buɗe na 'yan Izala Jos, wanda Sheikh Dalla Dalla ya ci gaba da jagoranci a Gusau. To har ya zuwa inda muke a yanzu ina tare da Izala Kaduna. Amma duk da tare ɗin nake da su, kamar da bayani farko, ban taɓa ɗauka cewa Izalar Kaduna daidai take 100% ba, kamar da kuma ban yanke ma Izalar Jos hukuncin 'yan bid'a ba ne ba kwata-kwata. Na dai ɗauka ko ina akwai matsaloli, a kowane ɓangare akwai inda yake da matsaloli, kuma akwai inda yake kyau. Izalar Jos akwai inda tafi kyau, akwai inda tafi matsaloli. Izalar Kaduna akwai inda tafi kyau, akwai inda tafi matsaloli. Saboda dukkan su gaba ɗaya 'yan uwa guda ne, wato aikin shaiɗan ne ya raba su. Wanda kuma na yi bayanin wannan maganganu a lokacin da nake nasiha ga su shugabannin guda biyu, ba sai na maimaita waɗancan bayanai ba. Allah gata Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano, da kai da dukkan wanda yake bin ka ko yake sauraren ka, kamar yadda muke la'akari da kai a matsayin Ahlus sunna kake, kuma mai kishin sunna kuma masaninta. Haka shi Abdullahi Balalau yake Ahlus sunna kuma mai kishin sunna. Haka shi Kabiru yake Ahlus sunna kuma mai kishin sunna, kuma masananta gwargwadon abin da Allah ya hore masu ƙwarai. Sannan Abin da ka fahimce su ba haka yake ba. Ina ta maimaitawa ne. Wato abubuwa ne kamar haka. Za mu iya cewa guda uku manya. Allah ya bani ikon istihdar su. Na farko, wato ash-shuhra. Wato matsalolin da shi Sheikh Kabiru Gombe ya shiga da shi Sheikh Abdullahi Balalau shine fitinar shuhura. Magabata kun sani, as-salafu salihi suna da wani abu da ake kira al-khumulu, wato ƙoƙarin ɓoye kai da kin yadda a fito. Ba don komai ko saboda abin da ke cikin shuhura na sharurruka da fitintinu. Kuma duk wani da yake karatu ya ɗan karanta tarihin magabata ya san da abin da ke cikin shuhura na fitina da kuma alkhairi min nahiya. To alheran shuhurar Sheikh Balalau da Kabiru Gombe sun bayyana. Domin ni ina cikin waɗanda suka yi wa'azi Makka, a birnin Makka, ƙal'a babban ganwo. Mun hau wannan dutsen mun je mun yi wa'azi ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Balalau da Kabiru Gombe. Izala tana da ofishi a Makka. Ni na san ofishin Izala, yanzu haka ina da wayoyin sakataren Izala na Sheikh Abdullahi Balalau a Makka. Ni ina da shi. Kuma mun daɗe muna waya da shi. Kuma yanzu haka in na ga dama insha Allah zan same ta. Ne yanzu abin nan. Ala ai halin dai shuhurar su ta an samu alkhairi a duniya baki ɗaya, a duniyar da suke magana da Hausa, musamman dai masu magana da Hausa. To gaskiya alhamdulillahi, shuhurar Balalau da shuhurar Malam Kabiru Gombe, wallahi tallahi tsakani da Allah ta amfani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaɗan ba. Da wannan ba ina magana akan su ba a su ba ne ko ba su da kuskure, a'a za mu zo akan wurin, amma dai sun amfanar kuma shuhurar ta amfanar kuma ƙwarai. Yawa a nan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, wannan hadith wala haraja kawai, faɗi kada kai kada hadith wala haraja kawai ta amfanar. Domin na san cewa a Gusau masallaci ɗaya ne 1991 na Juma'a, amma yau idan ka je Gusau masallacin Ahlus Sunna, Allah na tuba, kirge za kai. A Abuja masallaci ɗaya ne, amma yau masallacin Ahlus Sunna suke Abuja, masallacin Ahlus Sunna suke Kano, wayan suke Sokoto, wayan suke Bauchi, wayan suke Zaria, wayan suke Kaduna. Kawai yi ta lissafi kawai. Makarantun Islamiyya na yara da na mata na maza, tahfiz, kulliyoyi, nursery nursery, duk ƙarƙashin jagorancin sunnan manzon Allah, duk kuma da ijtihadin wa'annan bayan Allah. To kaga ijabiyat kasira jiddan, kasiratun jiddan. To don haka a haka gaskiya muna gode masu ƙwarai kuma muna jinjina musu da wannan aiki da suka yi. Kwamitayyan marayu da sauran abubuwa na ijabiyat wanda ba buƙatar a ambace ta, ba su ya kamata su ambata ba, mu ya kamata mu ambata, mu da ƙanana can ƙasa. Yawa wannan kaga amfanin shuhurar da su Sheikh Abdullahi Balalau suka yi. Kuma su Sheikh Abdullahi Balalau shuhurar su ta kai ga har gwamnati tana itibari da su a wajen warware wasu matsaloli na ƙasa gaba ɗaya, wadda ta shayi hatta waɗanda ba musulmai ba suna cin albarkar shuhurar su Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Kabiru Gombe. To kaga shuhura a nan ta amfanar da al'ummar musulmi, ta amfanar da ƙasa, ta amfani da aƙida Ahlus sunna, ta amfani da ainihin manhaja ta Ahlus manhajin Ahlus sunna qatibatan bi sifatin jam'a. To wannan kenan. Sai matsalar shuhura ita ta jawo musu wannan halal. Kuma gaskiya suna da uzuri, za a ba su uzuri kuma a nusar da su. Shi yasa ma muka gaji muka fara tsoma baki a wajen nusar da su, kuma wallahi ba za mu bari ba da yarda Allah, sai yadda muka ga cewa tahiyar tasu ta canza, ta koma yadda take da, koma ta fiye take da kyau, a gwargwadon abin da muke kyautata musu na zato na ikhlasi insha Allah ta'ala. Matsalolin shuhura, matsalar shuhura dole sai mun dan duba wasu abubuwa. A matsala ta shuhura sananna ce ga dukkan wanda yake wayayye a duniya. Idan muka kalli Rabitatu Al'alamin Islami, wadda tsantsan tsagaron Ahlus sunnan da suka karantar da Ahlus sunnan duniya suka kafa a Cikin wannan rabita da akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya, akwai sufaye iri-iri, kai har 'yan shi'a ma akwai, har 'yan shi'a akwai a cikin Rabitatul Alamil Islami. To kaga wannan me ya kawo wannan matsala? Wato idan mutum ya kai martabatul ulya fi daula ko fil qara ko fil alami kullihi, mutum ya samu ya kai ga wata ɗaukaka, to zaka tadda shi yana haɗuwa da wasu mutanen da ita sunna ta hana a haɗu da su, ta hana a zauna kujera da su. To amma lalura ta shuhura wadda mutum ya kai dole sai ya zauna da wani saboda wata maslaha ama ko dai ta gwamnati, kamar yadda yake a Rabitatul Alamil Islami. Akwai, ku kalli yadda aka kuma ta amfana rabita din ta amfana, saboda yanzu abin da ta tattaunawa abu ne wanda ya shafi musulunci gaba ɗaya, wanda ni ba zan iya ba, kai ba za ka iya ba, wancan ma ba zan iya ba. Kuma kaga ƙungiya ce, duk dai akwai hannun gwamnatota a ciki, ba ma gwamnati ɗaya ba. Na biyu, shuhura tana jawo matsaloli. Mu kalli Farfesa Dr. Isa Ali Pantami. Ku kalli wannan bawan Allah, abin da shuhura ta ja mashi. Ku kalla. Saboda haka ɗaliban ilimi, in kuna son ku zauna lahiya, to ku nisan shuhura ko kuma ku gyara zuciyarku lokacin za ku kutsa a cikin shuhura. Za ku haɗu da ainihin abubuwa da tanaqud babu iyaka. Farfesa Isa Ali Pantami, kowa ya san mutum ne mutashaddidun fi sunna. Wannan magana haka take, mutashaddidun fi sunna. Yawa, in kana musu ka kalli kan suka shi na baya. To a yanzu ba wai imanin shi ba ne yayi ƙasa, ba imanin Isa Pantami ne yayi ƙasa ba, matsalar shuhura ce. Ku kalli yadda bawan Allah ne yayi kokowa da musafaha da mace, Allah ya taimake shi ya kwato kansa akan musafaha da mace. Ya ce wireless, ya ce wireless ne, wireless. Ka kalli bawan Allah nan, jidali, saboda jidalin shuhura, saboda shi yanzu minista ne, dole ya shiga cikin tsarin siyasar duniya. A siyasar duniya kuwa, idan an haɗu wurin wasu manya-manyan tarurruka, mace na ba namiji hannu ya gaisa alal luzum, alal luzum a tsarin ta siyasar duniya. Amma Farfesa Allah ya taimake shi ya kuɓuta daga wannan, ya yi dubaru saboda ƙarfin ikhlasin da yake da shi da tashaddud da yake da shi a cikin sunna tsakani da Allah. Amma kun ga shuhura sai da ta hizge shi, ya rungumi wato ainihin ya rungumi yan bid'a, ya rungume su, suka runguma, aka yi abin da. To wannan matsala ce ta shuhura, saboda an kai wani guri wanda za ka haɗu da wani wanda ka sani, to akhlaqu ba ta nuna cewa ka kau da kai gare shi. Kuma yanzu abin da kuka haɗu a wurin, kun haɗu akan ku yi wani abu ne, to a lokacin kuma sai a waye gari kuma ka kau da kai gare shi, hankali zai ɗauka? Maslaha ama za ta ɗauka? Kun haɗu ku kun taru za ku yi wani abu, kuma wannan abun manafi'uhu ta'ud ila umma. To sai ka gaishe kawai, sai ka kau da kai, shi ma ya kau da kai, alhali kuma kun haɗu akan ku abu kaza, ba yiwuwa. To kaga shuhura ita ta jashi. Ba wai ina cewa yana da mubarrir ba ne. Duk waɗanda abubuwan da ke magana ba yana da mubarrir ba ne, ba wai yana da wai dalilin, a'a, akwai matsaloli da suke iya kaɗa mutum cikin matsala idan akwai shuhura. Misali, a al-liqa'at fil hukumat, haɗuwa a cikin hukumomi. Babu shakka ba wani dalili da zai sa wai idan gwamnati ta zo ta ce maka zo ka haɗu da wani ɗan bid'a wuri guda, ko a hukumar zakka ko a hukumar aikin haji, ba ka da dalili sai dai ad-darura. Ba ka da shi, ba ka da shi ka zuwa kujera guda da shi, ku yi mitin wuri guda da shi, a gaggaisa, a tashi, a ce to shikenan, kai wani yi magana, a'a to ni kaza, a'a to abin da malam ya faɗa na ga to a yi muhawara, a ittifaki, a rubuta. Ba ka da dalili illa me? Illa dalili da lalura. To duk dalilin lalura da ya bayar da zuwa ka ce ka haɗu da wani a cikin gwamnati don ku cimma maslaha, wannan dalilin shi zai bayar da idan kuma wata maslaha ta taso wadda za a tunkari wani abun wanda ita ko gwamnati ta yi biris da shi, kuma ana da ta haƙiƙin cutar wadda zai wa musulunci, to ban san ni wani dalili zai sa a hana A iya haɗuwa da jama'a gaba ɗaya ba don a tunkari wannan abin, amma nabbaha gwamnati a kansa cewa wannan abin gwamnati ta tsaye ta yi maganinsa, kamar yadda muka tashi tsaye aka kuma maganin abubuwa da yawa wanda wasu ba su halarta ba, wasu halarta, kuma alhamdulillah an samu nasarori masu yawa. Misali kamar matsalar auren jinsi ɗin da aka kawo, LGBTQ ɗin nan, ina ganin na karanta ko daidai ko ba haka dai aka kawo shi, an tashi tsaye kuma alhamdulillah an yi wani abu kuma an yi magani. Kaga ba gwamnati ba ce, amma dole a tsaya a yi wani abu, saboda su gwamnatota suna da ƙawani nasu ta yadda za a iya nabbaha su. In gwamnatin musulunci ce, tana da ƙawanin nata na nabbaha ta. In gwamnatin demokuraɗiyya ce, tana da ƙawanin nata, tana da dokoki za a iya abin nan faɗakar da ita. Sai kuma ainihin misali a ce za a haɗu za a yi wani conference, za a yi wani conference. Kaga a ɓangaren abin da shafi conference, mutum na iya kaucewa, mutum na iya kaucewa. A ce za a haɗu a yi wani conference dan a faɗakar, a ce wannan ya kawo takarda, wannan ya kawo takarda, wannan ya kawo takarda, wannan ya gabata takarda. Dole mutum na iya kaucewa a nan, saboda dole a nan a tsawata. Amma kuma kaga shuhura tana da hatsari. Yana da wahala a ce an gayyaci wani babban ahlus sunna a wani conference ba zai ji ba, saboda ƙarshen ta conference ɗin wani ƙarari ne za a ɗauka a wurin. Idan har za a ɗauki wani ƙarari a wurin a ce wannan shine ƙararin al'ummar ƙasa, ba su yadda ba, kaza suke son a yi, to irin wannan ƙarari kaga in ba kana sai a yi ƙararin da ba daidai ba. Akwai wani conference na gani, ba sai na tsaya na kawo wannan tarihin, bari mu ci. To irin wannan duka shuhura na iya ja mutum ya ga cewa ba wata makawa, dole mabiyar cewa ne kaje. To irin waɗannan abubuwa duk suna da cikin abubuwa suke ja masu su shi Abdullahi Balalau baƙin jini. Idan muka dawo akan maganar da ta tunzura Sheikh Aliyu Mai Kwano game da ainihin girmama Sheikh Kabiru Gombe da an kai, ni da ni an kai, muna a nan Abuja aka gayyace mu, aka ce za a girmama Sheikh Kabiru Gombe, mu je mu take baya. Muka je muka take baya, muka je a ban san ni dai abin za a yi ba a wurin, ban san menene tsarin yadda lamarin yake ba. Da muka zo muka isko al'ummara, muka isko mutane da arna da musulmai da komi, ga sun an taru. Ashe akwai wata ƙungiya ce wadda ita takan duba shahararrun mutane, sai ta ba su award, sai ta sa sunansu a wurin wata ma'aikata, sai ta ba su award, sai a sa sunansu a wurin wata ma'aikata, sai a ba su award, sai a sa sunansu a wata ma'aikata. Idan an sa sunan aka ba su award, aka ba sunansu, kawai an girmama su, an wuce wurin. Ba ruwansu da wannan ma'aikata sam, ba ruwansu da wannan ma'aikata, sun gama nasu. Kamar da a cewa asibitin Yarima, asibitin Farida, asibitin Fahad Gusau, asibitin Yarima Gusau, asibitin Farida Gusau, King Fahad Gusau, dandalin Ali Aqilu Gusau, masallacin saboda dan Ashafa, ire-iren waɗannan abubuwa kawai musamman ne na girma, ihtirami ne kawai. Ahmadu Bello University kaza kaza. To ire-iren waɗannan kawai shi ne aka wa Malam Kabiru Gombe, kuma daga ya amsa shi kenan ya tafi. Kwata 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 ban taɓa samun wani labari ba daga Malam Kabiru Gombe cewa ya je wannan ma'aikata, ko ma akwai ma'aikata fil wujudi, babu ta sam. A takarda take ba, ni ban san akwai ta ba tsakani da Allah, ko ban taɓa sanin yayi wani yunkuri cewa bari ya je ya dubo ma'aikatar shi ba ko kaɗan. Kuma ita ma'aikatar ma tabbas tana da kama da interface, amma dai yadda muka fahimci maganar, magana ce kawai irin ta tsari na da'awa kamar yadda shi aikinsa kenan. Kuma da ma sukan ɗauki wani abubuwa ne na ainihin abin da mutum ya ƙwarewa, sai a bashi wani ɗan suna da wannan, ko da abin babu shi. To wannan idan na ga dama zan iya bincike na kwakwaf yanzu in wa mutane cikakken bayani akan wannan abu, saboda ina da dama, ina da ahaliyar neman binciken da kuma gano abun. Amma dai ba kamar da shi Malam Sa'idu ya fahimci cewa yanzu Malam Sa'idu har Malam Kabiru Gombe ya zama shugaban interface ba, ko alama ko da wai. Lakcocin da Malam Kabiru ya yi da sauransu na magana batun yabon ko kiristoci ko wani abu yana daga cikin matsalolin shuhura ya ciki, saboda me an haɗu ana ta maganganu, hatta abin da ya a Makka, hatta abin da ya a Makka da yabon duk wa'inda ya yi, duk wa'innan abubuwan sa cikin matsalolin shuhura.
Za ka ga cewa an tashi an buɗe baki, shi dai yanzu nan ko dai ya kushe shi ko kuma ya shiru ko ya yabe shi. Shi kuma a nashi ijtihadi bari ya yabe shi. To abun nan gaba shi zai ba ku damar ku gano me yasa shi Abu Sheikh Kabiru Gombe ya yabi yake yaban wa'annan yayi wannan yaba da ijtihadatu da tawilatu, wanda ya kamata a ce in Malam Kabiru Gombe ya yi ikirari cewa ga abin da yake nihi a nan, sai a yanke masa hukunci. In ainihin bai yi ikirari ba, baka da maka yanke masa hukunci. Dole sai ka jira ikirarin sa ko kuma ka jira yanke hujjar shi ta hanyar da suka dace. To wannan shine ainihin matsaloli na shuhura. Daga da abin da ya shahi magana Sheikh Balalau da yayi akan abin da ya shahi Qur'ani Festival, wannan duk kowa gaba ɗaya ƙasa, duk wasu ahlus sunna da suka san abin suke yi sun san an riga an faɗa kuskure. To kuma wannan ba zai sa ya zama wai daga nan darajar shi ta zube ba gaba ɗaya. Kuma har a hazzara mutane akan shi a ce ya zama fitina ga mutane, wallahi wannan ba daidai ba ne Malam Sa'idu Aliyu, ba daidai ba ne. Yawwa, amma za a nuna masa kuskuren cewa ba a yarda wannan kuskuren ba, amma a ce an hazzara mutane akan sa fitina ne, shi ya zama fitina ga al'umma da shi da ma da shi sakataren shi, ba daidai ba ne. Allah gata malam, tsakanin da Allah ka tsaurara abin yayi yawa, ka kai abin ya wuce wuri, yanzu ya koma ya tashi daga nasiha ya koma faɗa. Gaskiya ba daidai ba ne wannan. Ni ina cikin wanda na yi inkari akan wannan abun, amma dai ban ce daga lokacin ya tashi aiki ba a hazzara mutane akan sa, a ce mutane su kyamace su ko su kyamace su, babu. Idan aka yi haka nan an yi guluwi, ya zama guluwi, ya wuce gona da iri, ba a adalci a wurin ba. Amma maganar sa kuskure ce. Kuma da suka dawo itirabi da ainihin malam Dr. Jalo Jalingo yayi, itirabin da yayi wannan itirabi ne wanda lada iya lahu, lada iya lahu. Ban ga dalilin da zai sa Dr. Jalo ya zo ya wani itirabatu ba akai cewa kamata ya ce jama'a a matsayin shugaban majalisar malamai na ƙasa, shugabana ya yi bayanin abin nan ya yi kuskure, kuma dukkan mun yi kuskure, don haka a yafe mu, wannan abun mun canza shi daga fuska kaza zuwa fuska kaza, dan sauƙi sauƙi, sai a ba mutane hankuri, ko kuma abun nan mun dakatar da shi, wannan shine sunna. Domin bina'in duk da an kai akan bid'a, to duk kwaskwari da an kai mashi wallahi aikin banza ne, barinsa shine kawai magani. Abin da ya kamata a lokacin Dr. Jalo yayi, ya ce jama'a mun dai kuskure, saboda ba ma'asumai muke ba, kuma kowane ahlus sunna yana bugun gaba cewa shi ba ma'asumi ba ne, ko babu isma ga malaminsa ko shugabansa. Sai ya ce kai mun yi kuskure, kai kuma mun dai janye, kuma mun tuba, kuma mun bari, kuma ku yi haƙuri, an bari. Wallahi darajarsa za ta dawo a fuskokin ahlus sunna masu kishin sunna. Wallahi tallahi na tabbatar da cewa Sheikh Sa'idu Aliyu ba zai taɓa wannan magana ba, addu'a ma zai masu. Na tabbatar da addu'a za ka yi masu da za su dawo su yi haka. Jama'a mun yi kuskure ko mun janye ko mun dakatar, na tabbatar da in dai dan Allah kake, wallahi addu'a za ka yi masu. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Matsalar shuhura ta ja su Sheikh Kabiru Gombe, ga kuma matsalolin shuhura ba wai mubarrir ba ne, ba wai a'a wani dalili ba ne, amma ana daga, ana dan daga, ana daga kafa akan idan abu ya faru da dawa'i, ma'ana idan laifi ya faru kuma shi laifin din yana da abubuwan da suke ingizawa a yi shi, to ana daga kafa. Wannan mun samu haka daga manzon Allah. Manzon Allah sama yake cewa ya zargi talaka mai girman kai, ya zargi talaka mai girman kai. Saboda mi? Saboda babu da'i, babu dawa'i akan talaka ya girman kai, tunda ba shi ba mai kuɗi ba ne. Kaga idan mai kuɗi ya girman kai laifi ne, idan talaka ya girman kai laifi ne, amma sai manzon Allah ya keɓance girman kan talaka dan babu dalilin yin shi, babu dawa'i na girman kai ga talaka, to bisa zai girman kai. Ailun mutakabbirun. Idan tsoho ya zina laifi ne, idan yaro matashi ya yi zina laifi ne, amma manzo Allah ya fifita laifin tsoho mai zina, shekun zane, saboda babu dawa'i na zinat, qallatid dawa'i.
Amma duk laifi ne. In mutum talaka ya yi ƙarya laifi ne, in sarki ya yi ƙarya laifi ne. Amma manzo Allah ya zargi malikun kazzab, sarki maƙaryaci, saboda babu dawa'in ƙarya ga sarki, babu dalilin da sa ya yi ƙarya. Amma talaka zai iya yin ƙarya saboda akwai dawai, amma duk laifi ne. Yanzu a nan ba nau'i bai na ɗaga ƙafa, kuma ko a kotu aka je dole hukuncin za a awa wannan ya ƙara na wannan zafi. To shi yasa idan mutum ya zama mashahuri ne a ƙasa, to yana fuskantar fitintinu masu yawa, kuma dole sai an bi shi da nasihohi a irin yadda ka bi shi a farko. Kana kira kana kira bai ɗauki waya ba, har ka je Gombe, har kai kaza, har kai kaza. Daga ƙarshe idan abu ya zo to sai a hito fili kamar yadda mu ma gashi mun fito fili muna magana. Amma dai a lokacin da aka fito filin to kuma a fito ta yadda zai zama nasiha ce ba kora ba. Ala haddi qaulihi ta'ala, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ala haddi qauli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bashiru wa la tunaffiru. Wannan shine in dai aka ce Allah ya ce a gaya wa Fir'auna, annabawa guda biyu, manzanni guda biyu, su gaya wa Fir'auna zance mai laushi ko da zai wa'astu ya ji tsoron Allah. Allah ɗin ya san ba zai wa'astu ɗin ba, ba zai ji tsoron Allah ba, amma dai ya tirsasa annabawa, ya lizimta musu saboda karantarwa da mu mu ɗauki izina cewa a gaya musu zance mai laushi ko za su wa'astu ko za su faɗaka. To me ya za a haɗa Fir'auna da Sheikh Bala Lau da Kabiru Gombe? Masu wanda Kabiru Gombe yana iya yin wata 3 ba gidan shi ba, ya kai Mari, ya kai Dungu, yana Niger, yana Ghana, yana Malam Bala Lau, ya za a haɗa su? Kaga ai abun tsananin yayi yawa. Sannan sai kuma bashiru wala tunfiru, manzon Allah shi ya faɗa, manzon Allah shi ya faɗa. Yawa ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru, ku sauƙaƙa kada ku tsananta, ku yi bushara kada ku kore. Inna fikum munafirin, cikin ku akwai masu koran mutane daga sunna. To kaga tsanantawa Allah gata mana Sa'idu ba ta sa a fahimci komi, wallahi ba ta sa a fahimci komi ƙwarai. Amma a yi wa'azi mai kyau kamar yadda kawwa shi wancan ɓangare wa'azi mai kyau, su shi Sani ya Jingir kace dattijo ne da gemi da komi, su ma waɗannan manya ne, manya ne sosai, manya ne sun kai ƙololuwa a duniya, a ɗaukaka a duniya ma ba wai a Najeriya ba. Saboda sai a yi musu wa'azi, a faɗi laifinsu da kuskuren su, amma kada a kyamatar da mutane a kansu. Kuma na san cewa irin wannan wa'azin naku yana amfani a gare su, amma ba ta irin wannan siga ba, ta yi tsanani, siga ta yi tsanani. Kuma kamar wata koyarwa ce ta kai ma a yi maka haka. Shi yasa kaga wata kwanakin can na ce bari dan are harshen ka in mai maka da martani. Wallahi da gangan na yi, kaji in ji wai kaji ko akwai dan daɗi haka radin ko kuwa babu. To wannan shine abu na biyu. Abu na biyu shine aljahal. Na san dai wannan ba ta da daɗi, amma tunda ni ma ina ciki, ina san kila aiman uzuri. Kamar ni a Zamfari, kamar shi Abdullahi Bala Lau, kamar Kabiru Gombe, kamar irin su Malam Sheikh Sani Yahya Jingir, duk ire-iren mu gaba ɗaya wanda Allah subhanahu ta'ala bai ba dama mu yi karatu a jami'a Islamiyya ba, bai ba mu dama mu je jami'a Islamiyya mu zauna a gaban malamai ba, kamar yadda kai Malam Sa'idu ka samu dama ka yi, ko ka je Makka ka zada ka yi karatu ga manya-manyan malaman suna na gidi, duk ba mu samu wannan dama ba. To muna nan ɗauke da jahilcin aƙida da manhajin Ahlus sunna. Hatta ma shi kanshi aƙida da manhajin Ahlus sunna ba mu samu ba sai ga su 'yan Madina, mu da muka karatu a nan Najeriya. Duk wani mutum wanda shekara 40 da suka wuce, yau ka lissafa daga yau zuwa shekara 40 baya, An fara ce mashi malam, ya fara ɗaurin aure, ya fara taron suna, yana addu'ar suna, yana ɗaurin aure, yana sallar jana'iza. To ya yi karatu ga 'yan ɗariƙa ne, ko dai ya yi karatu ga 'yan ɗariƙa Ƙadiriya ko 'yan ɗariƙa Tijaniya, ko ya yi karatu ga ainihin 'yan al'ada, 'yan baruwanmu, ko wani abu makamancin wani, amma dai ba ya yi karatu ga tsantsan ahalin suna ba ne. Yaushe aka kawo sunan? Yaushe shi Abubakar Muhammadu Gumi ya fara karantawar har aka dawo da ragwamar sunnar tukuna? Saboda haka mafi yawan mu duka mun yi karatu ga sufaye ne. Daga baya ne karanta wa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa, aka dawo aka fara farfado da sunna, suna ta fara farfadowa. Aka kawo ƙungiyar Izala, aka fara wa'azi, aka fara wa'azi mai kan uwa da wabi. Buguyatul Musulmi na lokacin muke wa'azi da shi, Doratun Nasi na lokacin muke wa'azi da shi, Mambawul abinan, me yake suna, da Qa'iul Akhbari muke wa'azi da shi, Lubabul Hadisi muke duk abun Zabura ta da mai kulakin fama, duk da su muke wa'azi. Duk abun da muka yayo kawai wa'azi muke da shi. Sai da 'yan Madina suka dawo, su Sheikh Jafar Mahmud Adam da sauransu, su da Tabamba suka dawo, Ahmad Bamba Allah ya gafarta mashi, su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a suka dawo, suka fara sa darussa, darussa suka dan fara zagayawa. Albani ya je shi ma can ya yi karatu ya dawo, kai ma ka je kai karatu ka dawo. Sannan aka zo aka fara sabunta karatun sunna a hankali a hankali. Ku da kuka je kuka yi karatu kuka dawo, kuka samu challenge ba ƙarami ba ga ita ƙungiyar Izala take da'awar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Saboda yake ikhlasi ne yan Izala suka ƙi Jafar, suka ƙi Albani, suka ƙi kowa, suka ƙi yan Madina a wani lokaci. Saboda rashin ikhlasi ne ana musu mummunan zato, a saboda jahilci ne. Saboda haka shugabannin ƙungiya da malamai masu wa'azi na ƙasa, duk asalinmu, galibinmu mun yi karatu ne a makarantun ɗariƙo. Babu karatun ɗan kaɗan da muka samu, kuma sai muka rashin sa'a ba tacewa, ba mu san koyon ilimin tacewa ba. Sai daga baya sannan aka fara tunanin cewa ai tataccen ilimi ga tataccen ilimi. Har yanzu akwai 'yan Izala da ba su yarda da Albani ba, Muhammad Nasiruddin Albani, har yanzu 'yan Izala ne suna ganin shi bature ne saboda jahilci. Saboda haka Malam Sa'idu Aliyu, ku bi al'amura da a hankali. Jahilci yana nan yana damun, yana daga abin da zai ja shi Abdullahi Balalau ya aikata abin da bai sani ba, ya ga kamar ba komai ba ne. Ko Malam Kabiru Gombe ya aikata wani abin da yake gani ba komai ba, saboda aljahalu, ko indai bil aqida, ko bi fiqh sunna, ko bil manhaji na asalafi salih. Wallahi wannan magana gaskiya ne, kuma ko su da zaka ware su tsakaninka da su ka gaya musu gaskiya, za su san haka ne wallahi. To shi Abdullahi Balalau da shi Kabiru Gombe su ne suka yi kowa sassauci da yarda da gyara, dan haka suka bar mu muka shiga masallacin su muka shekara 3 muna tafsiri. Duk wata sunna da muka sani sai da muka faɗe ta, duk wata sunna da muka sani sai da muka ɗabbaka ta wata ke ɗabbaƙuwa a wannan wuri. Ban samu challenge ba ko so ɗaya, sai dai ƙarfafawa, sai dai ma saitawa a wani lokaci. Ban samu challenge ba. Ni ne mai tafsirin Bega, masallacin hedikwata na Ahlus Sunna na ƙasa na Bega. Ni ne mutum shekara 3 sunna duk wata tabbata wadda sani ba da ban tabbata ba a wurin, ba wanda ya man challenge. Kuma mun yi rigima, mun yi rigimu hatta da shi karan kansa liman bai yadda da abin da nake gabatarwa ba. Ƙara ma na ibe shi Malam Abbas yana bi na, shi yana bi na gaskiya, yana bi na. Malam Abbas Uzairu yana bi na, shi yana bi yawwa. To amma haka muka tai kuma ba challenge ko ɗaya, sai dai ƙarfafawa, sai dai ƙarfafawa, sai dai ƙarfafawa. In dai sunna ce ka je Bega, kowace iri ka sani ka je ka yi. Me ya shaida? Sheikh Abdulrazak ya haifar. Bayan na bar gurin, Allah subhanahu ta'ala ya kawo shi ya dasa karatu a yanzu. Ka je ka gaya man wace sunna ce Sheikh Abdulrazak ya haifar zai daga makawa. Dan girman Allah, inda Malam Kabiru Gombe da Sheikh Abdullahi Balalau munharifai ne, munharifai ne, fitina ne akan al'umma, ta ya za su lallabo Sheikh Abdulrazak ya haifar tare da wuyar samun sa ya zo ya zana ya sa karatu a Bega?
Duk juma'a yana karatun a targhib wa tarhib na al-Imam Munziri. Ni ma ina halarta karatun wani lokaci. Saboda haka Allah gata Malam Sa'idu, wallahi baka san sun Balalau ba. Kaga abu biyu shike damun su. Kaga shuhura, kaga rashin sanin wasu abubuwa, su ne matsalolin su tsakani da Allah. Kuma a nan muna ɗaga musu kafa, amma ko mai musu wa'azi, amma mau'izatan hasana. Wannan shine gaskiyar lamari. Magana ba ta da daɗi, amma haka zan daure in yi ta don ta zama izina. Yawwa, su Sheikh Kabiru Gombe da Malam Balalau, Allah gata Malam Sa'idu Aliyu, na daga matsalar da shuhura ta basu shine rashin sauraren ire-iren ku. Ka ce ka ta kira, ka ta kira, ƙarshen ce kai ka matsa mu da kira. To kana tsammanin inda darajar ka ta kai, girman ka ya kai, zai ce maka haka? To matsalar shuhura kenan. Shi yanzu yana ganin wa Asa Ido Aliyu bai faru da zai matsa mashi da kira. Shi fa babba ne, shi shugaba ne na ƙasa gaba ɗaya duka. Ibidan hazil anharu tajri min tahti, wannan iktibasi ne na yi. Niger, Burkina Faso, ina ko ina duk ta tahu, hatta Ingila, hatta Makka, duk wani ahlu suna mai jan Hausa ta tahu. To wa Asa Ido Aliyu, wannan ina kawo kiyasi ne da wai hikaya na in bayyanar da matsalar shuhura. Ah, to yanzu inda misali Sheikh, inda Sheikh Asad abin wannan ne ka kira, Sheikh Marigayi Gero ka kira, ni na tabbatar da cewa insha Allah zai saurare ka. Na tabbatar zai saurare ka. Allah ya gafarta mashi, saboda shi bai kai shuhurarsu ba. To shi yasa aka rauka Allahu shuhura na da hatsari. To shuhurarsu ba za ta hana jagorancinsu ba in sun samu ire-iren waɗanda za su tsaya su gaya musu gaskiya komi ɗacinta. Kuma wannan shine abin da hadisi ya nuna: idza arada Allah bil abili khairan ja'ala huwa wazira sidiqin inna siya zakarahu wa in zakara anahu, wa idza arada Allah bi ghairi zalika ja'ala lahu wazira su'in inna siya lam yudhakkirhu wa in zakara lam yu'inhu. Saboda haka wannan shine abin da ya kawo hatta kai karan kanka har ka je har Gombe ba a saurare ka ba. Problem ɗin shuhura ne. Ni yanzu da zaka tashi, yanzu ka tashi zaka zo, ko ka kira ni waya kamar ni misali, ko ka ce zaka zo Abuja dan ni, kana ganin zan ce ba zan yi adalci ɗinka ba? Ni kan ba ma gani nake ma girma ya same ni ba. Ci ga ma Malam Sa'idu Aliyu mai kwanan ya zo wajenka, eh, ko ka fahimta? Saboda haka shuhura sheri gare ta. Kai ma yanzu kana nan da wasu abubuwan da shuhura ta ci saka kana yi na bid'a, sai dai ka kare ka ce lalura. Haka su ma din. Yawwa, abu na gaba shine daga cikin uzurrukan za mu ba Sheikh Abdullahi Balalau, banda matsalar shuhura da kuma matsalar rashin sanin wasu abubuwa da shi karan kansa shi Malam Sani Yahaya Jingir, abubuwan da ake caɓe-caɓe da ke cikin ƙungiyar tasu da dwage-dwage. Matsalar shuhura ce da matsalar rashin sanin abubuwa na sunna da manhajin ahlus sunna. Wallahi tallahi akwai jahilci a ciki, dan ba wani ahlus sunnan da zai bushe ido ya riƙi sunna a ƙasar nan kai mashi mummunan zaton cewa ba don Allah yake lamarin shi ba. Tsakanin Allah ka danganta shi da cewa bai sani ba ne shine adalci, kuma waƙi yana nuna bai sani ba ne, waƙi na nuna gaskiya bai sani ba ne. Shi a daidai yana daga cikin abin da yake damun Sheikh Balalau da kuma duk ire-iren su suka shahara shine tsananin son da'awa da son shirya al'umma. Tsananin son da'awa da son shirya al'umma. Tsananin son da'awa da son shiryar al'umma. Wannan ka sani har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bari ba. A lokacin da mutum yake son al'umma su shiryu, to yakan sauko daga matsayinsa zuwa ga wani matsayi, sai dai idan Allah ya taimake shi ya samu mai jan kunnensa ko ya samu mai nabaha shi. Da haka Allah subhanahu wataala ya saukar da abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka Aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Saboda haka wannan ba sai na fasara maku ba, kowa ya sani. Abdullahi bin Umm Maktum ya zo yana neman annabi ya gaya mashi addini ya musulunta. Annabi ya gince huska, yana son ga asharafu Quraish suna sai yana son annabi yana sai ya samu kansu. Daga baya manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya sauka da aya yana nuna manzon Allah kai ya sake yin haka. Kalla innaha tazkira, kalla innaha tazkira, kwaɗayin shirya mutane ne. Haka Allah subhanahu wataala faɗa. Wala tatrudul ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Duk wannan ayoyi sun sauka fa a sakamakon cewa Qurayshawa da suka ga manzon Allah yana da kwaɗayin su musulunta, yana neman kamar ya karkato. Allah ce a'a, tsaya tare da kake tare da su, tsaya nan. To yanzu kaga Sheikh Abdullahi Balalau kai ya kamata ya saurara, saurare na haƙiƙa. Saboda mene? Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum. Kamata ya haƙuri da kai, matsa kiran shi da kai, shin ka kira shi da ya baka abinci? Shin ka kira shi da ya baka wani dawa ko ya baka wani ragon suna, ko kuma matarka ba ta lafiya ko kai baka lafiya da neman taimakon asibiti? Addini fa ne, kuma addini ne yake jagoranta. Amma tun da shina da wasu abubuwa da ke gabansa, mitin yake, ina fa mitin ne na hito nafsul qadiyya, mitin nake fa, ka matsa mani wani, ka matsa mani da kira, mitin fa yake yanke ke hito. Me ya kamata yi? Sai ya lallashe ka, don Allah wa da yi ma haƙuri. Duk yadda za a buga a buga a buga ya samu ya ce ka zo ko ya same ka. To kaga da yanzu wannan tankiya da babu ta tsakaninka da shi, da ya saurare ka, amma shuhura ta hana shi sauraren ka. Shuhura sababi ce, sharri ce, shuhura sharri ce. Allah ya kare mu daga sharrin shuhura, ya haɗa mu da alherinta. Shuhura sharri ce malam. Ya ce mitin ya kai a basa wata wallah ta sake dawowa wurin. Saboda haka wannan na daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su gaskiyar lamari. Wato maraji'a abun ko talhisi na abun, Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Kabiru Gombe ahlus sunna ne na gidi, ba 'yan bid'a ba ne. Ni na san su farin sani, amma ina da yaƙinin akwai abubuwa da yawa wanda ba sani ba na sunna. Wannan ma wani wa'azi ne zuwa gare su, suna da abubuwa da yawa wanda ba sani ba, kuma ba ni zaton a ce suna lokacin za su tsaya su san su. Bayan zato nauyin da ke kansu na jama'a, ba na zaton suna da lokacin za su tsaya su karanci wannan abubuwa da kyau, kuma su zauna su karance su a gaban malamai zai yi wuya. Kai ko da kasa ɗin manyan malamai irin na Saudiya, ba na zaton Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Balalau da Sheikh Sani Yahaya Jingir suna da time ɗin da za su iya zauna su saurari wannan kasa ɗin murura masu wuce. Ba za su zauna gaban wani malami, ba sa tsaya sun bayan sun karanta tsaya su yi maraja, ba ni suna da shi, ba zato suna da shi. To me ya kamata a yi? Na farko su dai san shuhura sharri ce, kuma su sani manzon Allah ma Allah bai bar shi ba akan kwaɗayin shirya mutane ka banzatar da wanda a ƙasa da kai, wanda yake kama ka aiki, shi ya riga ya zama naka, amma ƙoƙarin farauto wani ka kore naka ka tattaka naka yana kawo matsala a wajen biyayya. Da haka aka ja hankalin manzon Allah aka ce a'a, wasalbir nafsaka kama alladhina yad'una rabbahum wala tadrid alladhina yad'una rabbahum. Tsaya tare da su, kakkaban ta riƙe su da su da warin daudar su da komi da ragadu da su, riƙe su, kada kallon sama. To Sheikh Abdullahi Balalau ba sa'a mu ba ne, sun fita cycle ɗin almajirai, sun fita, suna da cikin albarka almajirin shi Allah sun fita. Su jagorori ne, mutum da yake zuwa shugaban ƙasa yana abin nan ko alama su ga wannan shugaban ƙasa, ganin shugaban ƙasa gare su ba wata matsala bace. Balantana su ministoci nan zaka isko su a ofis ɗinsu suna jira.
Sanatoci za ka ɗauko su zaune a ofis suna layi. To wa amalar Sa'idu Aliyu? Ai sai dai idan an koma masu an sake dawo da hankalinsu na abasa wa tawalla. An dawo su wala tadar ladina yad'una rabbahu. An dawo su su da saka ladina yad'una rabbahu. Wallahi tallahi sai dai haka. Ƙwarai a dawo da su sannan su saita abubuwan guda biyu, su kalli abokan aiki wanda ba sa yi in ba su, sannan su yi ƙoƙarin kuma kallon waɗanda suke son su kakkaɓo su dawo cikin sunna. Don haka Allah gata mana Sa'idu Aliyu, don girman Allah ka daina in za ka yi magana, don Allah a dinga sassauta magana, a dinga sassauta magana. Yawa su kuma shi Abdullahi Balalau, kun ji mawqifinku, kun ji mawqifinku. Mu haka muke kallon ku, kuma uzurin da muke baku kenan. Shuhura ta yi sama da ku, har kun waye gari ma kusan wanda yake ƙasa da ku yake ƙoƙarin ya kare ku ya sauri ya yi mai ne. To sai dai idan zai muku fadanci, ya muku fadanci abin da kuka ce ya ce eh ya sa, to shi kaɗai ne kila za ku yi tiyarci. Amma ire da muke cewa a'a, to sai dai mu zo mu kafa kamara mai muku wa'azi. Wannan shine gaskiyar lamari. Allah Ubangiji ya shirye da mu baki ɗaya. Ina ga wannan shine khulasatul qawli. Malam Sa'idu Aliyu da ka fahimci bayan Allah na wallahi ba haka suke ba, suna da aiki babba a gaban su. Kuma ni wallahi ban iya kare mutum akan ƙarya. Wannan shine haƙa'iku, ba ina son in kare kaina da rantsuwa ba, a'a, wannan ni abin da sani kenan. Abdurrazzaq ya haifat yau shi yake wa'azi a Bega, shi yake karatun ainihin abin nan ta targhib tarbi da watarhib. Na ko sani babu wani a ƙasar nan cikin Ahlus sunna da yake da shakka ko cewa Abdurrazzaq ya haifa yana ɗaga ma bid'a kafa ko ɗan bid'a. Gam yake akan sunna, akan manhajin Ahlus sunna gwargwadon hali, alhamdulillah. Sha da ke ba mu shine gaba ɗaya ya ku yan uwana cika wannan abun har ina jiya ina dawowa, shine mu kyauta mu junan mu zato. Zannu bil mu'mini khairan, misali. Wannan dai ba na kawo shi a matsayin hadisi ba, amma na kawo shi ne a matsayin abin da aka saba faɗa. Mu kyauta mu yan uwan mu zato, sa'annan mu gyara lafuzan mu, sannan mu yi kwaɗayin duk wata magana za ta hito a bakin mu ta zama gyara ga wanda muke wa wannan magana. Sannan mu ci gaba da neman ilimi, sannan mu yi ƙoƙari mu ta baza ilimi, mu ta baza ilimi na sunna. Sannan mu yadda mu taron Ahlus sunna nan koyon sunna mu kai. Har shi ba da Sa'idu Aliyu ya san fa koyon sunna yake. Yan Madina duk su san har yanzu koyon sunna suke. Kada wani wanda ya naɗa kansa shine alamatu asari. In ka san wani abu wallahi baka san wani abu ba. In ka san wani abu to wallahi kai almajiri ne a wani abu, kuma akwai su da Najeriya. Amma Allah ya fifita waɗanda suka je gaban ɗakin Allah ko gaban masallacin manzon Allah, ƙasar annabi suka yi karatu suka dawo, suna da nasu khususiya daban na damar suka sani, hatta sunayen littafin da suka sani mu ba sani ba. Sai suka kawo mana sunayen littafin, sannan muka ko muka sayi muka je muka karanta, ko muka karanta ko muka saurara ko wani abu makamancin wannan ga malamai, sannan muka san abin suka sani dan kaɗan. Sannan mu koyi tace ilimi, mu tsaya mu koyi tace ilimi, kada mu yadda mu wasa da tace ilimi. Bangaren Izala Jos kuna da masalibu, kuna da mazaya. Bangaren Izala Kaduna ana da masalibu, ana da mazaya, ana da abubuwa masu kyau, ana da abubuwa marasa kyau. Kowa ya san mara kyan ya aje son zuciya ya watsa da mara kyan, a koma a kan mai kyan. In kowa ya koma mai kyan, ƙungiya ta riga ta haɗe. Ko da wancan shugaba na nan, wancan shugaba na nan, ta riga ta haɗe, domin gaba gaba ɗaya za a batta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.